وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا. ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na wata na Ramadan. Yau ga shi da ikon Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ina 9 ga wannan wata mai albarka. Hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 19 ga wata na uku miladiyar Isa ɗan Maryam 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna jagoranci. Muna cikin Suratul A'raf, tafsiri na marece. Ɗazu mun tsaya daidai kan aya ta 147. Yanzu nan za mu tashi kan aya ta 148. Allah ya ce, wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi.
واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار. ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا. اتخذوه وكانوا ظالمين.
To, kamar yadda bayani ya gabata tafsirinmu na marece, mun ga inda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni ga Annabi Musa alaihi salam na ya zo za su yi munajati, da kuma iri yadda Annabi Musa alaihi salam Allah ya mai umarni ya ɗauki azumi, ya yi azumi na tsawon wata guda, wata na 11 na musulunci, wata na abin nan Zulqaida. To Annabi Musa dare na ƙarshe wanda zai gana da Ubangiji ƙarshen wata sai ya asawaki, Allah ya ce mai ya ƙara kwana 10. Ya gana da Ubangijinsa, miƙatin da sun kai da Ubangiji dare na 40. To wannan taya da Annabi Musa ya yi, ya bar ɗan uwansa Haruna ya kasance shine khalifa, mana shine ke kula da sha'anin al'umma. Ya ce mai kuma shi iya ƙoƙari shi gyara cikin sha'aninsu, kar ya bi hayyan maɓannata. To ashe wannan lokaci da Annabi Musa ta he kwana 40, tsawon kwana 40 babu shi tare da su, ashe sun ga abin ya tsawaita. Shi yasa Samiri ya samu wata dama wadda zai ƙera ɗan maraƙi, saboda gwanina ya iya mutum-mutuni irin da ya san anime da ake yi. Duk yadda za a yi wani gumki ko wani mutum-mutuni na gumki ko na kowane irin abu, ya ƙware ya iya. To, kakin su zo can ƙasar Misira, muƙabalar da an kai, kamar yadda sashi daga cikin malumma tafsiri sun ce, domin su kawar da hankalin ƙirɓawa, sai sun ga ta zuwa aron kayan ƙawa a wurinsu, suna karantar da cewa suna da biki ko a ba su dai haya. To kaga ko da al'ada da inda mutum ya zo wurinka ya ce shi na son ka ba shi aron kaza, wata sabga gare su, kaga baka tunanin cewa zai barin gari. To shi yasa wasu malama sun ce sun kai amfani da wannan dama domin suna son su yi hitar burtu, ba a san za su tsere ba. To wannan kayan kawar da sun ka karɓo, kamar da za mu gani cikin Suratu Taha, sai wanda ya zan kama wata tara ce an ka ɗora a kansu, wani babban laihi ne. Shi yasa sun ce hummilna auzaran min zinatil qaum, kama an ɗora muna wani nauyi ne na kayan mutane da mun ka aro. Sanadiyar aron da mun ka ba mu mai da aron ba, To abin ya zan azaba gare mu. To wannan kayan da sun ka aro, in ma na aro ne, kamar yadda sauran maluma suke cewa, in ma kayan su ne dai nasu wanda ba na aro ba, da su dai Samiri ya yi amfani, ya ƙera musu ɗan maraƙi bayan ta yi Annabi Musa alaihi salam, kuma sun karƙi ɗan maraƙin suna bauta mishi. To shine Allah ke labarta muna. Allah ya ce, wattakhadha qaumu Musa, mutanen Annabi Musa sun riƙi min ba'dihi, bayan ya tafi ya bar su, mi sun ka riƙa? Allah ya ce, min huliyihim, daga kayansu na ƙawa, ijilan, sun riƙi ɗan maraƙi, jasada, wanda yake da gangar jiki, irin da yadda ka san ɗan maraƙi, lahu khuwarun, yana yin rura ma, tare da shi akwai rura irin ta ɗan maraƙi, ga gangar jiki kuma yana rura. To wannan ɗan maraƙin shi sun ka riƙa. Ya ne Samiri ya yi wannan ɗan maraƙin? Ya faɗa ne gare su na cewa kayan mutane da kun ka aro, ku kawo su, kayan mutane ne. Sai ya zam mai wa'azi, ya zama wani mai wa'azi na cewa duk su kawo kayayyakin nan, za a yi rami a binne su. Ko ne kawo kaya, kayan ƙawa, ko ne ka kayan ƙawa. Kamar suratul Taha za mu gani, ya yi rami, da ya rami sai ya kunna huta, da ya kunna huta sai ya saya wannan kayan ƙawa, da ya saya wannan kayan ƙawa suna narkewa yana motsawa, suna narkewa yana motsawa. Dama akwai wata shiga, ya lura da shiga ta mala'ika Jibril. Duka suratul Taha za mu gani. Ya lura daga mala'ika Jibril ga ta lokacin da an halaka da su Fir'aunu. Wasu maluma sun ce ya lura ga mala'ika Jibril nan bisa doki. To sawun nan na doki na mala'ika Jibril, duk inda ya aza ƙafa sai ga tsiro ya hito. Duk inda ya aza ƙafa sai ga tsiro ya hito. Sai ya lura da cewa wannan shigar da har tsiro ke iya hitowa, idan an ka ɗibe ta za a yi amfani da ita. Wasu ce kuma sawun mala'iki ne, kamar yadda shi da kaina ya ce, basurtu bima lam yabsuru bihi, fa qabartu qabdatan min athar rasul. Kaga ya damƙo ne daga shiga sawu na mala'iki. To yanzu ga abin yana narkar da su, sai ya jefa wannan shigar. To ta nan ne sai ya ƙera ɗan maraƙi. Tunda wannan shigar tana iya ba da rayuwa, a ba a samu abu mai rayuwa, to ke da ko da ƙana za a yi amfani da ita. To shi yasa yana jefa wannan sawun takon mala'iki, sai zan maraƙin yana iya mai dubara da yana iya rura. Wasu malamai sun ce ya rare shi ne ta baya, ta gindi, haka wannan huda ta hito ta baki, ta yanda idan aza shi mabugar iska, to idan iska ya shigo yana ƙara da bakin, ƙarar za ta bayyana. To haka yayi, sai ya ce musu, haza ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Wannan shine Ubangijinku, kuma shine ubangijin Musa fanasi, ya manta ne yadda ya nema ne wani waje, gashi tsawon kwana 40 bai saka ba. To haka sun karɓi dan maraƙin, Allah ya ce suna bauta mishi. Allah ya ce, awalam yarau, shin su da ke bauta mu wannan dan maraƙin, shin ba za su yi dubin cewa annahu, shi wannan dan maraƙin, la yukallimuhum, baya musu magana, bai musu magana, wala yahdihim sabilan, bai shirya da su hayya ta daidai. Kai, Allah ya ce, ittakhazuhu, sun riƙe shi ne matsayin abin bauta. Allah ya ce, wa kanu zalimin, sun kasance azzalumai, mana kahirai, domin wal kafiruna humu zalimuna. Shirka, sun kasance mushrikai, inna shirka la zulmun azim. To ho gashi Annabi Musa bai da labari, amma can cikin suratul Taha Allah ya karantar da shi na cewa lalle mun jarabi al'ummarka, walaqad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum Samiri. An jarabi al'ummarka bayan ka taho, Samiri ya yi sanadiyar ɓace wasu. To annabi Harunu za mu gani ya yi iya ƙoƙari na ya hane su akan bautar wannan ba Ubangiji ba ne.
Kamar yadda za mu gani hatta cikin wannan sura da irin barazanar da sun kai mishi. To amma gabanin nan Allah ya ce walamma suqita fi aydihim.
ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين.
Allah ya ce walamma suqita fi aydihim, lokacin da wannan ya faɗo ga hannayensu, kamar haka Hausar zaka haɗi, walamma suqita fi aydihim, lokacin da ya faɗo a cikin hannayensu, amma ba haka kuma zaka fassara ba. Kamar mun ɗauki gundarin fassara haka ne ko ba haka ba? Walamma suqita fi aydihim, lokacin da ya faɗo daga hannayensu, to menene ya faɗo? To amma abin da fassara take nuhi, walamma suqita fi aydihim, ma'ana kamar kace walamma nadamu, lokacin da sun kai nadama ala jinayatihim, akan laihin da sun ka aikata na bautar dan maraki, wara'au, sun ka gano da cewa annahum qad dallu, lalle sun bace, wannan bai cancanta abota mishi ba, sun bace. Allah ya ce qalu, ga abin da sun ka ce, sun ce la in lam yarhamna rabbuna, har idan Ubangiji bai shiryar da mu ba, wa yaghfir lana, har idan Ubangiji bai gafarta muna ba, lanakunanna min al-khasirin, za mu kasance cikin hasararru. Kun ga nadama sun kai, shine walamma suka tafi aidihim, lokacin da sun kai nadama akan abin da sun ka aikata, wara'au, kai tsaye sun ka gano da cewa annahum qad dallu, wallahi sun bace, dan wannan ba Ubangiji ba ne. Kuma sun ka tabbatar da cewa la illam yarhamna rabbuna, har idan Ubangiji bai ji kanmu ba, bai muna rahama ba, wa ya gafirna, har idan Ubangiji bai gafarta muna ba, sun ka ce lanakunanna min al-khasirin, wallahi za mu kasance cikin hasararru. Sun tabbatar da haka. To gaba sai kuma Allah ya ce
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه. قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين.
To Annabi Musa alayhi salam yana ta wurin munajati da Ubangiji, bai sa abin da ya faru ba. Amma Allah ya labarta mana cewa lalle mun an jarbi al'ummarka. To Annabi Musa ya taho yana fusace tun daga can wurin Ubangijinsa, ya taho fusace na an haɗa Allah da wani cikin bauta. Wanda daman shine siffan mutanen kirki. Mutumin kirki rayuwar shi yana shiga wani hali matsananci lokacin da gana sabon Ubangiji, lokacin da gana shirki ga Ubangiji. Shi yasa siffa Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da zaka yi ma Annabi in dai karan kan shi ne shine kai ma, bai da damuwa. Amma idan aka keta alhurma Ubangiji, to ka ce ba ka taɓa sana Annabi sallallahu alaihi wasallam irin yadda yake fusata. Haka Aisha ta tabbatar, haka hadisai barkatai sun tabbatar. To kaga shi wannan siffa annabawa ce da manzanni, kuma shine siffan mutanen kirki. To yanzu ga Annabi Musa, Allah ya ce walamma raja'a Musa, lokacin da Annabi Musa ya komo ila qaumihi, zuwa ga mutanansa, Allah ya ce kai ya komo ne wa gababana, yana cike da hushi, asifan, matsanancin hushi. Domin an ce asifan kamar shiddatul huzni aw al-ghadab, mutum ya tsananta cikin hushi, irin hushin da ma ke ke sai ya mutu ya kasa magana. To haka Annabi Musa ya zo. Shi yasa ma yana zakkuwa, ƙala ya ce musu, bi'sa ma khalaftumuni min ba'di, tir da abin da kun ka maye mini da shi bayan na tahi. Yanzu abin da za ku maye mini da shi kenan, tir da wannan abu wanda kun ka maye mini da shi bayan na tahi. Yace musu, a ajiltum amra rabbikum, yanzu shin ku yi gaugawa ne da al'amarin Ubangijinku? Kwana 40 in tai in dawo, yanzu wannan al'amarin Ubangijinku ku yi gaugawa da shi, har kuna ganin an jima, bari ku ɗauka maka ko mataki. Kai, Annabi Musa ya fusata. Shi yasa Allah ya ce wa alqal alwaha, alluna wana at-taura da ya zo da su, Allah ya ce wa alqal alwa, sai ya jifar da su, ya jifar da alluna at-taura. Kuma kar ku manta wane ne khalifa? Wan shi ne uwa ɗai uba ɗai. Bayan ya yasa alluna sai ya wajen wane. Allah ya ce wa akhadha bi ra'si akhihi, ya kamo kan dan uwa nai, ya jurruhu ila, yana jawo shi zuwa gare shi. Haka ya zo ya kama kai ne da geme yana jawo shi, saboda ya hasala, ya fusata. Sai yana ganin kamar akwai laihin shi. Dan me kana ganin mutanen na shirki baka iya ɗaukan mataki? Ya jurruhu ilaihi, yana jawo kan shi, ma'ana yana jawo kan ne zuwa gare shi, yana jawo shi, yana hisgo shi. Ƙala, sai wannan shi Annabi Haruna ya ce, ibn umma, ya kai ɗan ma'aifiyata, saboda uwa ɗai uba ɗai. Ƙala ibn umma, ya ce ya kai ɗan ma'aifiyata, innal qauma stad'afuni, mutanen sun raunanar da ni ne, ma'ana har sun kai inda na kasa yin komi, har sun kai ƙarshe na, sun kai makulana, babu matakan da ban ɗauka ba, sun raunar da ni. Wa kadu yaqtuluna ni, sun ma yi kusa su kashe ni, sun ma yi kusa su kashe ni. Dan haka fala tushmit bi al'ada, kar ka sayya maƙiya su riƙa dariya gare ni, domin shamatatul ada shine dariyar maƙiya, buƙatar su ta biya su yi dariya, ai mutunan ku ya kasa, ai ga haca, ai mai kaza, shine shamatatul ada. Shi yasa daga cikin azkar kin da annabi ya karantar, ku riƙa roƙon Allah da dariyan maƙiya. Eh, to yanzu gashi Annabi Haruna alayhi salam yana karantar da wannan zuwa ga Annabi Musa, yana bashi hanzarinsa, yana karantar da shi bai da laifi cikin wannan, ya doki matakai daban-daban. Kai, Allah da kanshi cikin suratul Taha ya wanke shi. Allah ya ce walaqad qala lahum Harun min qablu, tun gabanin Annabi Musa ya zo, Annabi Harun ya ce musu, ya qaumi inna ma futintum bihi, an jarabe ku ne da wannan abin da kuke bauta, ba Allah ba ne. Wa inna rabbakumur rahmanu, Ubangijinku shine Allah mai rahama, fattabi'uni wa ati'u amri, ku bi ni, ku yi mini da'a da abin da nake muku umarni. Amsa da sun ka bashi, qalu, sun ka ce mai, lan nabaraha alaihi akifina hatta yarji'a ilaina Musa. Ba za mu bar shi ba, ba za mu doge ba, za mu lazumci bauta tai sai Annabi Musa ya zo mana. Zancan mu bar bauta tai bai taso ba. Kenan duk abin da za ka yi kai, ba za mu gushe ba, muna masu lazimtar bautar shi sai Musa ya zo. Kenan in Musa ya ce mu bari, za mu bari, amma kai magana ka ba za mu bari. Wannan kuma haka ne abin da ake faɗa ga khalifofi. Ku diba shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa, masu ba da zakka wasu daga cikin sun hana zakka, sun ce Abubakar bai kai inda za su ba shi zakka ba. Ai ayar damiri ga annabi ne take, ba ga Abubakar ba. Allah cewa ya khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Annabi ne yake nuhi, ba kai ba Abubakar, kai kaɗan mu baka zakka. Abubakar ko ya ce wallahi sai ya yake su. Umar ya ce ya zaka yakan mutanen da suna sallah, zakka ce sun ka hana. Abubakar ya ce wallahi sai na yaƙi dukkanin mutumin da ya rabe zakka da sallah. Duk mutumin da ya rabe tsakanin sallah da zakka sai na yaƙe shi. Yace dan saboda ita sallah haƙƙin Ubangiji ne, Haƙƙin gangan jiki ne na bawa, dole shi ita. Ita ko zakka haƙƙin dukiya ne, dole sai ya bayar da ita. Haka ko Abubakar ya zame. Umar ya ce wallahi ina ganin haka ne sanda Abubakar yana kan gaskiya. Shi yasa sahabbai gaba sun ka tahwa mishi, kuma an ka yaƙe su da yawa sun ka komo. To kun ga ashe ɗabi'ar mutane ce, yanzu ganin suke yanzu su bari saboda zancen Haruna bai taso ba, kuma ta cewa Haruna, Annabi Haruna shi ma manzo ne, annabi ne, manzo ne, amma wai ba za su bar bautar wannan gumki ba sai Musa zo musu. Kun ga muhallin shahid, ashe Annabi Haruna yana da laifi cikin wannan. Shi yasa shikenan Annabi Musa ya gano da haka, ya karɓi uzurin dan uwa ne, domin gaba ya ce wala taj'alni ma alqawmi zalimin, kar ka saya cikin mutane suke zalumai. Bauta mu nan Allah zalunci ne, kar ka saya cikin masu bauta, kar ka saya cikin azzalumai. To Annabi Musa ya gano hakikanin gaskiya yanda al'amari yake, shi yasa ma sai ya ce
قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين.
Qala, kai tsaye Annabi Musa alayhi salam ya ce rabbi ghfirli, ya Ubangiji gafarta mini, wali akhi, haka dan uwana Haruna ka gafarta mishi. Kadiba wannan, idan ka dibi wannan al'amari da ya faru, akwai lahi Annabi Haruna, akwai lahi Annabi Musa, kuma kadiba matsayin su suwa ne, annaba ne, manzannin Allah, amma suna ganin kar a zo su yi laihi, bari su nemi gafar Ubangiji. Amma mu nawa muke tunani da haka? So nawa muke abu mai gan ba kun ba ne. Duk matsalar za ta soko kai a yi ta a ƙare, ba mu taɓa tunanin cewa abin ga ba mamaki fa mu yi laihi cikinsa, mu roƙi gafarar Ubangiji. Kadiba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya kowa duniya, wanda ya kowa iya sallah, da ya sallame sallah ba kalmomin da ke hitowa ga bakinsa sai astaghfirullah, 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 neman gafar Ubangiji ke yi. Kar ya zan cikin sallah yayi kuskure, kar ya zan cikin sallah yayi abin da ba daidai ba. Amma mu ko su da sun sallame sun tashi, ganin suka har sun tura ta ta yi. Allah mu kiyaye, mu kiyaye. To shine Annabi Musa ce rabbi ighfir li, ya Ubangiji gafarta min, wal akhi, da dan uwana, wa adkhilna, ka shigar da mu, fi rahmatika, cikin rahamarka, wa anta arhamur rahimin, kai ne mafi jinƙan masu jinƙai. Annabi Musa ya gano tabbas babu laihin Haruna ciki. To amma shi Sami da ya aikata wannan aika aika, kuna gana Annabi Musa zai bar shi? Shi yasa cikin Suratu Taha qala, Annabi Musa ce to fa ma khatabuka ya Samiri, to kai ko ka ba mu labari menene ya faru, tunda kai ne Ummul khaba'is, kai ne sanadiyyar yin wannan dan mariƙiya sun ka bauta mishi sun ka bar Allah. Qala, amsar da ya basuwa ya ce basurtu bima lam yabsuru bihi, na ga abin da ba su gani ba ne, na yi dubi zuwa ga abin da ba su yi dubi akai ba, ma'ana ya ga abin da ba su gani ba. Yace fa qabadtu qabdatan, sai ni yo damka, min asarar rasul, daga sawu na mala'iki. Ina yi wa wannan damka daga sawun mala'iki, ina sayya wannan kayan ƙawa cikin huta, ina narkar da su, bana bastuha, sai ni watsa wannan ƙasa cikin kayan ƙawar. To wasaka ya ce wa kazalika sawwalat li nafsi, rayuwa ta tattare da mai haka. To wannan kuma shine illar bid'a. Duk dan bid'a, duk abin da ake na bid'a, da zaka kai dan bid'a ga bango, wanga abu kaiwa ne, ina aya, ina hadisi, ce a'a kawai mun ga ya dace ne, na ƙwarai ne. Hujja kenan, wa kawai na ƙwarai ne. Eh, ba mai hana mu zikiri ba haramun ba ne, so annabi ba haramun ba ne, kaza ba haramun ba ne, kan mu jiranto maka. Kaga ashe halaka ce, bai son rai ne. In ka sayya rayuwarka, ita za ta gidanka, ita za ta tsara ma abubuwa, kan halaka wallahi. Ka bi shari'a ga huta, ittabi'u wala tabtadi'u, haka Abdullah dan Mas'ud ya ce, ku bi ku bar kirkirowa. Yan ga sami kirkirowa na yi, rayuwar shi ta raida mai haka. Qala, Annabi Musa ce fazhab, to tahi. Kai tsaye an ka kore shi daga cikin sabon Annabi Musa. Kuma ga abin da azabar da za ta lazimta ta yi, fa inna laka fil hayati an taqula la misas.
Tsawon rayuwarka abin da za ka riƙa faɗa la misasa, ma'ana babu janganawa, babu shahi, babu taɓi, ba wani wanda ya isa ya raba mishi. Jarabawa da an kai maki la misasa. Ko gida zai yi, in ka to kusa gare kai gida yana tashi dan ya koma wani waje. In tsaye yake kana kusan toshe yana taya shi maka wuri, la misasa. Sai da rayuwar shi ta ƙare haka na la misasa. Ku fahimci wannan, aljaza'u ne min jinsil amal. An sanya mai son bai so wani abu ya rabe shi. Dan ka san da Allahn da kai ma dan maraki na abauta mai, to Allah baya so abin da ya kusace shi. Ba a haɗa Allah da wani cikin bauta, yalla mun fahimta. Kuma ka san da shi Allah, siffa Allah ba ɗaya bace ta kowa. Duk ɗan adam idan babu abin da ke raɓa tai, to halaka za shi sha cikin musiba. Amma shi Allah haka shiki, alwahidul qahharu, al'azizul muqtadir, lam yalid wa lam yulad, laysa lahu sahiba wala walada, haka shike. Amma kai mutum ne, bar tun da kai ma Allah kishiya ka hada shi, bar ka ga siffar Ubangiji, shi baya so. Haka kuma an ka jarabe shi. Wa inna laka fil hayati an taqula la misas. Kuma wanga abu da kai musu na bauta, wanzur ila ilahika alladhi zalta alaihi akifa lanuharriqannahu thumma lanansfannahu fil yammi nasfa. Gaba gare shi za a konar da shi a wace tokatai, in Allah ne ya kare kanshi. Wa inna laka maw'idan lan tukhlafa, wannan alƙawari ba za ka saba shi ba har abada, ba za a saba maka shi ba, haka za ka rayuwa. Kuma Allah da kai yi, bari ka ga yadda za a yi mishi, an ka konar shi, an ka watsar da tokar. To kun ga cikin wannan ayoyin Allah ya karantar da mu yanda Annabi Musa ya ƙoƙari, kuma yanda Annabi Musa ya fusata, yanda afwan Haruna ya iya ƙoƙari na kar su bauta mu dan maraki, kuma yanda Annabi Musa ya fusata na ai an hada Allah da wani cikin bauta. Kuma wannan shine siffofin mu ne masu imani. Duk idan kaga ana shirki ga Allah, ka ji bakin ciki, ka ji bakin ciki. In ka ana sabo Allah, ka ji bakin ciki, ba ka ji daɗi ba. Wannan shine siffar mutanen kirki. To gashi Annabi Musa ya roki gafar Allah, Allah ya gafarta mishi da dan uwansa, kuma ya shigar da su a cikin rahama tai, domin Allah shine mafi tausayi masu tausayi. Na'am.
إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين.
To yanzu kun ga wannan al'amari da ya faru, an gano bakin zare, ko ba haka ba? Annabi Musa an gano, Annabi Haruna an gano bai da laihi. Shi Ummul khaba'ith, a Musa Samiri, ga hukuncin da anka hukunta mishi. To yanzu waɗanda ya hargitsa har ya ja su ga bautar ɗan maraƙi, su ne za a juyo a kansu da irin kuma azaba da za a yi musu. Shine Allah ya ce innal ladhina ittakhadhu al-ijla, lalle wanda sun karki ɗan maraƙi suna bauta mai, Allah ya ce sayanaluhum ghadabun min rabbihim, zai sabko a kansu hushi daga Ubangiji, sai sabko a kansu, hushin Ubangiji zai sabka a kansu. Ibn Kathir, Allah shi mai rahama, ya ce hushin Ubangiji wanda zai sabka a kansu shine Allah ya umarni tubansu, tubansu shine faqatulu anfusahum, shine tuba, ku kashe kanku da kanku shine tubanku, shine hushin da ya sauka gare su. Sai Allah ya umarni duk wanda ba su yi bauta ga dan mariki ba su kashe wanda suka bauta mu dan mariki. Dan Allah ba hushi ba ne, ba azaba bace. Ko babanka ya bauta mu dan mariki za ka kare da shi, kuma shine tuba ne ga Allah. In an kashe shi kenan Allah ya gafarta mishi. Kuma kai da kai ba kai kisan kai. Tuban ku dama Allah ya karantar da mu cikin suratul Baqara shine ku kashe kawunan ku. To shine husun da ya sabka gare su daga ubangijinsu. Allah ya ce wa dhillatun fil hayatid dunya, da kuma kaskanci a cikin rayuwar duniya. Allah ya ce wa kadhalika najzil muftarina, haka muke yin sakamako da masu kirkire kirkire. Wallahi ƙarshe wannan aya har ɗan bid'a suna ciki.
Shi yasa mu je tsoron Allah, duk kirkire kirkire wallahi bai da alkhairi. Duk abin da ka san ba shari'a ba ne, kuma yana jawo al'umma zuwa ga halaka, zuwa ga shubuhohi, Allah mu ji tsoron Allah mu bari. Kuma an ka ce bid'a, kar ka kai ta nesa, hannan cikin ku ka bincika, duk masu bid'a su ji tsoron Allah, ko cikin Ahlus sunna wallahi. Duk abin da ka san bid'a ne akwai shubuha, wallahi ka raba kanka da shi, ka raba kanka da shi wallahi. Duk abin da baka da aya baka da hadisi, kowane ya san abin da za a tarnake shi wanda yake aikata bai da aya bai da hadisi, sai dai ta kame kame, to shi bar shi alkhairi. Dan kaji Allah ya ce wa kadhalika najzil muftan, duk masu kirkire kirkire haka za mu saka ka musu. Allah ka kare mu daga kirkire kirkire. Na'am.
والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Allah ya ce wallazina amilu sayyi'ati, amma wanda sun ka aikata mummuna ayyuka, wanda sun ka aikata sabon Allah, sun matabu, sai sun ka tuba, min ba'daha, bayan sabon Allah da sun kai, wa amanu, sun kai imani, inna rabbaka min ba'daha lagafurur rahim. To bayan wannan sabon Allah da sun kai, tunda har dai sun tuba, to Ubangijinka ya kasance mai gafara ne mai jin kai. Kuma har wannan aya na ƙara karantar da mu rahama Ubangiji wadda Allah ya ta ga al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa za mu gani cikin wannan sura gaba rahama Ubangiji da Allah turo Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma yadda Allah ya fifita mu da sauran al'umma. Kun ga su wannan al'umma Annabi Musa, tubansu shine suka shiga wurinsu. Kuma za mu gani da yanzu bawali zai taɓe ka, shari'a ta Annabi Musa, ruwa ba za su isan maka ba, sai ka sa duki ka ta guga wurin nan, ka ta guga wurin, sai ka goge shi. In ma ɗan tuhana sai dai ka kace shi. Da Allah azaba ce ko ba azaba ba ce? Kuma ba za su yi ibada ba sai cikin gidajensu na ibada, sai cikin ɗakunansu na ibada. Amma muka diba yadda Allah ya muna rahama, duk inda ibada ta kama in sallah, duk inda sallah ta kama, in kauri wuri mai tsarki ne sai kai sallah, sai kai tayammuma ko babu ruwa, ko da kuna ɗauke da ruwa, idan kun kai arwala da su za su ƙare, kuma rayuwa ta shiga wani hali. Shari'a ta da ku ta yin taimama har sai lokacin da kun ka zo inda ruwa suke. Lalla sauƙi ne ko ba sauƙi ba ne? In baka iya sallah da tsaye, an ce ka yi ta da zamne. In ma baka yin ta da zamne, ko da kwance ne ka yi ta. In gaɓoɓinka ba su iya motsa wajen duke-duke, ko da cikin zuciyarka ne ka yi ta, ka yi tunanin cewa kana yin sallah. Ka diba sauƙin da Allah ya sauƙa mana. Kuma gashi duk laihinka, duk laihinka, Allah ya ce in dai mutu ya tuba gabanin mutuwa, bayan laihin da ya aikata ya tuba tuba na ƙwarai, Allah zai gafarta mishi. Shi yasa ku diba lokacin da an ka samu wasu zamanin jahiliya sun kai aika aika, su yi kisan kai, sun karkashe mutane, sun yi shirka, sun yi zinace zinace, ba abin da ba su yi ba na ɓanna. Sun ka zo wurin Annabi, sun ce ya Muhammad, wannan abar ka zo da shi akwai daɗi, akwai daɗin saurare, amma sai dai kash, mu mutane ne wanda mu yi aika-aika, mu aikata kaza, mu aikata kaza, mu aikata kaza. Wai wannan abu da mun ka aikata akwai kafara na abin da mun ka aikata, akwai abin da za mu yi Allah ya gafarta muna? Kai tsaye sai Allah ya saukar da aya: qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Abin da Allah yake so mutun shi tuba na ƙwarai. Idan kai tuba na ƙwarai, dole hinka Allah na gafarta maka. Wannan rahama Allah ce ko ba rahama Allah ce? Rahama ma babba. Allah mun gode ma. Na'am. Walamma
ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون.
To kar ku manta Allah ya karantar da mu Lokacin da Annabi Musa ya zo zuwa ga mutanansa, ya taho yana fusace, ko ba haka ba, yana cikin matsanancin hushi, har ma hushi ya sa wa alqal alwaha, alluna at-Taura ya jefar da su. To shine Allah ya ce yanzu walamma sakata an Musa al-ghadab, lokacin da hushi ya sassauta daga Annabi Musa, domin sakata kamar kace sakana, ya dan sassauta, Annabi Musa ya samu natsuwa kenan, ya fara dawowa cikin hayyacinsa. To yanzu sai me Allah ya ce? Akhadha alwaha, sai ta yi da kanshi yana tsinto allunan nan da ya jefar da su. Da tanan ne maluma sun ce ashe matsanancin hushi, matsanancin hushi wanda ake kira hushi, kun ga yanzu wannan matsanancin hushi ne. To idan mutum ya matsanancin hushi, abin da ake kira matsanancin hushi, sun ce idan ya sakin matarsa cikin wannan hushi, sakin bai yi ba. To sai dai yaushe na mutum zai irin wannan matsanancin hushi? Shi ko matsanancin hushi kamar ka siffanta shi ne da kiriz, kamar a ce wata hauka ce ta musamman. Ba irin wannan sakin da mutum yake yi ba na sama-sama ya zo ya ce to ai an ce matsanancin hushi ana mai da mata. Yalla mun fahimta. Daman da al'ada an sani ba wanda ke sakin mata ta cikin dariya, suna wasa da dariya ce ya sake, ko ba haka ba? Dole daman sai ya fusata ne, ko ba haka ba? Sai ya fusata ne sai saki abu. To sai in matsanancin hushi, ba irin wanga namu ba, irin wanga namu da mutum yake yi da ya cikin mata ta su. Wannan na kawo shi ne saboda amana ce ta ilimi. Eh, malama suna misalta wannan hushi da sakin mata idan mutum ya saki mace. Amma ba hushin da zaka saki mata ka to kana gyara. Ta yanda wani ya zo wajen babanmu Malam Buhari ya ce ya saki matar shi amma yana hasalana. Sai Malam Buhari ya ce ai ta saku shi kenan. Sai ce to malam, ba an ce idan mutum yin matsanancin hushi ba? Sai malam ce mai eh, amma sai kamar irin hushin da yake takaddan mutum hauka. In ka taɓa hauka to ba mamaki ta taso ne. Sai ce a ban taɓa hauka ba, amma ni tsohon soshe ne, in allura ta tashi. Wai allura ta kaga shi son shi a halatta mai matar shi. To haka ne wallahi kullum maluma suke haɗuwa da abubuwa daban-daban. Shi wani yanzu iya kawo ma ƙorafin abin da ya haɗa shi da mata tai, shi dole son shi kai, dole son shi kai, wallahi ka halatta mai ita. In ka ce wani babu armenku ko saki ya tabbata, to wallahi wani ya yi ƙiyayya da kai, iya gane ka sai ya ɓace ka. Sai dai a kama labari a ce wa min tsakaninka da wani, a ce kana kai a wai ka bi wancan wancan da iskan malami ne wancan in kuna biya tai, saboda ka bashi fatawa ka faɗa mai gaskiya. Allah ya sauka. To kaga ashe matsanancin hushin da ake nuhi, kai da ganin dai wanga al'amari da ya faru da Annabi Musa, ka san matsanancin hushi ne, ka san matsanancin hushi ne. To da Allah kai da ka sake matarka irin shi ne kai, ashe mu ji tsoron Allah. Duk wanda ya sake mata tai ya tabbatar da kuma sakin ta ne yayi, ya to yana so a gyara mai, ya ji tsoron Allah. Duk yanda zaka faɗa ma malami, zaka ba malam fatawa, shi bai san abin da ya faru da kai ba, ka faɗa mai ƙarya, shi ko yadda bi nassi yana mayar da matan mutum idan cikin wannan hali ne, sai ce ma matarka auren armenku akwai shi, kuma tare da cewa ka ɓoye mai sauran bayanai. Wallahi ko da ya halitta maka ya ce akwai armenka da ita, shi Allah ba zai kama shi da ba tunda abin da ka faɗa mai ne. Amma kai da ka san ba haka ba ne, to in armenku ya ƙare ne an kame san ma zaman zina ne kake yi da ita, kuma za ka haɗu da Allah kai bayani. Ke sa mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Da shine Allah ya ce walamma sakata an Musa al-ghadab, lokacin da hushi ya sassauta da Annabi Musa, akhadha al-alwa, sai ya riƙe wannan alluna. Allah ya ce wa fi nuskhatiha, a cikin kwafin wannan alluna, tunda ba su ba ne haƙiƙanin littahi. Duk littafin da Allah ba manzo to kwafi ne wanda an kai daga lawhil mahfuz. Kamar Qur'ani ma gashi da kanshi kwafi ne wanda an kai daga ina? Daga lawhil mahfuz. Shi yasa Allah ke cewa bi aidi safara Kiramin barara. Akwai marubuta alqur'ani wanda sun ka rubuta asalin qur'ani, su ne mala'iku wanda sun ka rubuto shi daga lauhil mahfuz sun ka kashi Baitul Izza. To ashe kaga kofi ne ko ba haka ba? Abinda an ka rubuto shi yasa Allah ya ce ai bal huwa qur'anun majidun fi lauhin, kenan asalin cikin lauhil mahfuz ne. To hatta kenan wannan littafi na at-taura kofi ne. To shine Allah ya ce wa fi nuskhatiha, a cikin kofin wannan alluna, ma'ana kofin wannan at-taura da ya zo da ita, Allah ya ce huda, akwai shari'a. Allah ya ce wa rahmatu, akwai rahama, lillazina hum, ga waɗanda su lirabbihim, ga Ubangiji su ne yarhabun, suke jin tsoro. Duk masu jin tsoron Ubangiji su, to littafin at-taura shari'a ne gare su kuma rahama ce gare su. Ta yanda Allah ya siffanta alqur'ani, su ma duk masu jin tsoron Allah, qur'ani haka yake gare su, shari'a ne kuma menene? Rahama ne. Na'am.
واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا. فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
To ga Annabi Musa alayhi salam, Allah ya karantar da mu yanzu hushi ya rabu daga Annabi Musa. Kuma waɗanda sun bauta mu ɗan maraƙi, hukuncin da Allah ya ce a zartar a kansu an zartar da wannan hukunci, an karkashe su. To yanzu mi ya rage? Har yanzu Annabi Musa sai Allah ya mai wahayi na cewa har yanzu wannan al'umman naka waɗanda cikinsu ne an ka samu wani sun ka bauta ma ɗan maraƙi, to ka zaɓo mutum 70 daga cikinsu, zaɓaɓɓu wanda ake ganin latizawa ne. Suna ji kuma sai Annabi Musa ya ƙara bayyana musu, kun ji abin da Ubangijin ku ya faɗa, kun dai jiya, kun jiya. To masu ka to bara ne shi sai da aka ƙare duka a juya a to sun ce kai, sun ce ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara. Allah ba mu imani, duk ga magana ka faɗa mana ba mu imani, sai mun ga Allah shi to mu gan shi, sai mun ga Allah bayyane. Kar ku manta abin da ya faru baya ba. Annabi Musa shi kai da sunan Allah ya faru. To kuma yanzu ga abin da sun ce da Allah ba su faro ta ba. Ai shi yasa Allah ta fa akhadhatuhum sa'iqatu wa hum yanzurun. Kai tsaye tsawa ta kama su malam, suna gani, mutum yana gani ya kama da wuta ya ƙone. Saboda sun ɓaro ta. Ya ba ku imani sai kun ga Allah. Kai tsaye Allah kashe su.
A huce wurin kenan, ko ba haka ba? To Annabi Musa shi da Allah ya ce, falamma akhadhatuhum rajafa, lokacin da tsawa tare da girgiji ta kama su, sun ka mutu gaba ɗayan su, ko motsi ba su yi, an kare su. To Annabi Musa sai ya tunani mutanen shi akwai matsala. Kun san daga cikin manzannin da Allah ya turo, Annabi Musa yana daga cikin annabawan da sun haɗu da jarabobi daban-daban. Kuma wallahi wannan sura za ta ƙara karantar da kai, kamar irin yadda Suratul Baqara in kana karatu, irin yadda Annabi Musa ta haɗuwa da abubuwa daban-daban, irin katobar da suke an ka taushe wannan kafa su kullar da wata. Kuma babu al'ummar da an samu Allah ya yi lelan su malam, a ta sabka musu abinci daga sama, ga soyan tsuntsaye, ga abubuwan zaƙi, ga girgije Allah shi musu inuwa ana cikin tsananin zahi. Kai, babu gatan da Allah bai musu. Har sun ga fusa ta Ubangiji za mu gani ko mun gani ko abin da cikin Suratul An'am, abin da Ma'ida, mun gani da sun ga fusa ta Ubangiji su shiga ƙasa ta Ariha su yi yaƙi, sun ce ba shiga, sun ce Musa tare Ubangiji ku yaƙi, ba mu shiga mu yaƙi. Da sun ka fusa ta Ubangiji ko Allah ce fa innaha muharramatun alaihim 40 sana. Za a sa musu son wannan shiga wannan gari, Allah ce kuma ba za su iya shiga sai su shekara 40 yatihuna fil ard, kuma suna cikin ɗimuwa, suna cikin ɗimuwa shekara 40. Hayya cewa misali ta yadda za ku yi ini ɗaya ku kai garin da za ku, Allah ya haramta musu zuwa ya su yi shekara 40. Sai su yi tahiya tsawon lokaci, sai su gaji, su ce ku bari har mu huta ko har da safe a ci gaba. Suna tashi sai su ga kansu inda sun mutu. To kuma cikin wannan hali, cikin wannan hali sun ga tambayar Musa abubuwa daban-daban. To kai Musa, wanga abubuwa Allah ya haramta mun shiga wannan ƙasa sai shekara 40. To tuhayin mu fa? Annabi Musa ya ce Allah ya min wahayi, tuhayin ku babu wanda za su tsuwa daga cikin su. Tuhayin ku shekara 40. To Annabi Musa, mun ji ba su tsuwa, to ba muna girma ba? Ya ce Allah ya min wahayi, kuna girma, tuhayi na girma, sai kaka. To Annabi Musa, gari ba cikin sahara ne, ya za mu yi? Allah ya ce zai sauka muku girgije shi muku inuwa. To abinci fa? Allah ya ce za mu sauka muku almanna wassalwa, duk cikin ɗimuwan nan ne. Duk cikin shiga dai gara Allah ya haramta ku sai sun shekara 40. Amma kuma duk abin da suke Allah su so Allah zai ba su. Ashe Annabi Musa haɗu da jarabobi ko bai haɗu da su ba? Shi yasa ai lokacin da an kai Isra'i da Mi'raji da Annabi ya karɓo sallah, Annabi ya taho ya haɗu da Annabi Musa sama ta shidda. Annabi Musa ce in ga abin da aka farlanto ma, mu yi bayani. Ya ga sallah da aka farlanto ma al'umma ta yi. Kai, Annabi Musa ce al'umma ka ba su iya ya Muhammad. Saboda ni an jarabe ni da bani Isra'ila, na san halin mutane, na san halin mutane. Ina tausaya maka, koma Ubangiji ka mai rahama ne, Allah ya sassauta muku. Wallahi saboda wannan magana da Allah ya ma abin nan Annabi Musa ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ka mai kada sallan nan sallah biyar dare da yini. Kuma Allah ya ce suna ta 50 yadda mun rubuta su 50 suna ta 50 ne. Man ja'a bil hasana falahu ashru amsalha. In kai guda wurin Allah to ka 10 ne. Ashe haɗu da jarabobin al'umma. Ya haɗu jarabobi daban-daban. Don shi ne yanzu gashi kuma an kashe wannan mutanen nasa. Yanzu ya san mutane ne jarababu ne. Yanzu ya zai zuwa shi ce musu, da Allah ku kiyasta. Yanzu cikin zaɓe ne wayewa, kuma ga waɗanga da ya zaɓo ga abin da ya faru da su. Da Allah ya zai kuma ya ce ma al'ummar shi, kuma ya za su karɓe shi, za su yi imani da shi? Ka ƙara bishire mai da su, ko ba haka ba? To shi yasa Annabi Musa ana kashe wannan mutanen sai ya roƙi Allah. Ƙala ga abin da Annabi Musa ce, Rabbi ya Ubangiji, law shi'ta, da ka ga dama, ahlaktahum, da za ka iya halakar da su, da za ka iya kashe su, min qablu, tun ba yau ba, shine min qablu. Saboda in Allah ya raya mutum shekara 40 misali, ganin dama shi ne, inda ya ga dama tun shigo ka duniya sai ya tazarci, wanda shi magana. Mutum nawa yanzu suke shigowa, wani ma ko ta duniya bai shigowa, wani da matacce ke zauwa. An taɓa cewa ƙana aka wanga aiki. To waɗanda Allah ke raya shekara 40 kenan ganin dama shi ne. To shi ne Annabi Musa yake nufi, inda ka ga dama ya Ubangiji da tuntuni ka halakar da su. Kai ba su ɗaya ba, wa iyaya, ni kaina Allah da ka raya na zan manzo, da ka ga dama da tuntuni ka karɓi rayuwata.
Wannan wurin kamun kafa ne Annabi Musa yake yi. Yace dan haka a tuhlikuna, yanzu ya Ubangiji zaka halakar da mu bima fa'ala sufaha'u minna, zaka halakar da mu na sanadiyya aikin wawayen cikin wannan magana wawanci ne, wannan magana sun ga wawanci ne ya Ubangiji. Yanzu Ubangiji zaka halakar da mu na wannan zancen wawaye daga cikin mu. Dan me ya ce daga cikin mu, wawayen cikin mu? Saboda su waɗanda a can akwai uwayensu na, akwai yallansu, akwai kaza, akwai kaza. Shi ma Annabi Musa dangin shi ne waɗanda. To shi yasa ci gaba ya ce in hiya illa fitnatuka, wannan ya Ubangiji ba komai ba ne face jarabawa daga gare ka, shine fitina. Kar ku siffanta fitina da irin yaran mu na Hausa, fitina fitina, kamar irin yadda wasu nake ganin suke lalan fassara da hadisi na Mu'adh bin Jabal da annabi ya ce atakuna fattana ya Mu'adh, yanzu ka kasance mai fitinan mutane, sai wasu ɗauke shi kamar fitina fitina irin wannan ta Hausawa. Ma'ana za ka kasance jaraba ga al'umma Mu'azu, ta sanadiyar kai a jarabi al'umma su kizawa masallaci. Yalla mun fahimta. Kenan za ka kasance Mu'azu bin Jabal ta sanadiyar ka a jarabi al'umma da kin zuwa masallaci su yi sallah cikin jami'i. Shi ne kawai abin da annabi ke bi kenan. To haka nan fitina da aka ce ba wai fitina irin waccan ba, ma'ana jarabawa. Ai shi sa Allah ce inna ma amwalukum wa auladukum fitina, ma'ana jarabawa ce, duke ka jarabawa ce, iyalin ka jarabawa ce. To shi ne ce in hiya illa fitnatuka, wannan ba komai ba ne ya Ubangiji face jarabawa daga gare ka. Tudillu biha man tasha, da wannan jarabawa kake batar da wanda kaga dama, wa tahdi man tasha, ka shirya da wanda kaga dama da wannan jarabawa. Anta waliyuna, kaga kamun kafa, anta waliyuna, ha Allah kai ne majibincin lamarin mu, faghfir lana, gafarta mana, warhamna, ka shiga mu, wa anta khairul ghafirin, duk wani mai gafara kai ne mafi alkhairin sa. To ai shine Allah ya ce summa ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Ya ce tash tash shi ke an da shi ke suka ce ya kake gani an kuma bisa hanya wa ya za Allah irin waɗanda suna ƙara wa bara bara ma. Allah ya sa mu gani. To sai Allah ya ce
واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
Kenan an bi mu bashi wannan aya sai gobe insha Allah, da lokaci yayi an mun ƙara minti 2. Insha Allah gobe sai mu tashi kan wannan gaba. Abin da muka karanta dai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ya tsire cikin zuciyoyin bayansa. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da cikin halin kakani ka Allah ka mana doki, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmi sun riga mu Allah sa sun huta, mu da muka yi saura Allah ya kyauta makoman mu. Ya Allah, bayan ka masu bara ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka zauna da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Duk masu nufata wannan ƙasa da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah shirya da su, in ba shirwa Allah ka shirwa su gare su. Ya Allah, bayan ka da ake azabtar da su Falastin da sauran ƙasashe na duniya, musulmi daga cikin su Allah ka tsamo su, Allah ka tsamo su, Allah ka tsamo su, Allah ka kare su da kariyarka, Allah ka kare su da kariyarka. Ya Allah, wannan ibadodi da muke Allah karɓa muna, Allah karɓa muna, Allah karɓa muna. Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu. Allah ka sa aljanna ce makoman mu, mu da iyayenmu da iyayen iyayenmu da malumanmu da ƴan uwan musulmi gaba ɗaya. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.